Kullum ne ina cewa ka a ƙona ƙwayan nan. Miliyar 1 da miliyan 450 ba haram ba ne. Mu san inda muka je muka sai da wannan ƙwayan, kuɗin nan a zo a bunƙasa arziki da su ko a sa su wurin. Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labari na aikin sojawan Niger a cikin wata guda, wata Fabrairu da ya wuce. Nasara, nasara babba ce wanda sojawan mu suka yi a cikin duka faɗin Niger, sannan kuma ƙara goyon baya ga ƙasar Iran, Prime Minister da kanshi ya kai ma embassyn su ziyara a Niamey. Kafin mu shiga labarin nasarar sojawanmu na Niger a cikin duka faɗin Niger a watan Fabrairu, wani abu ya faru da amma shugaban ƙasar Emirate, jagoran ƙasar Emirate, su ne Dubai mu a Hausa muke cewa kenan. Ya hito jiya ya yi wata barazana, ya ce su amma 'yan Emirate mutane ne masu kirki, ya ce da Larabci, amma ya ce kaman amma suna da kirki amma naman su baya ciwa. Kaman Larabci ne ya yi na mai da radi na cewa suna da kirki amma ka a taɓa su, ka a ba su haushi. Wannan risala ce ya ma Iran na cewa kai Iran ta ba su haushi. Bayan maganan shi da wasu 'yan awoyi kaɗan, Iran sai ta kai bama-bamai a Dubai. Yanzu duka maganan da ake a cikin duka duniya, menene yanzu shi wannan shugaban ƙasar na Emirate zai yi? Abin da har ya ƙara bayyana na cewa yawancin ƙasashen Larabawa nan barazana ce suke kullum, sun jira Amurka ta kare su, Amurka ba ta kare su ba. Labarin Iran da abin da yake faruwa a wannan yaƙin zan mu yi maganan shi a bidiyo daban. Cikin ƙara ma amma ƙasar Iran goyon baya daga ƙasashen mu na musamman ma daga Niger, mun gani shekaran jiya da ministan harkokin waje ta yi da tawaga suka je suka sa hannu a littafin ta'aziyya a embassy ƙasar Iran a Niamey. Sai muka gani jiya jiya na ranar 7 ga wannan wata, Prime Minister da kanshi ma ne ya ta yi embassy ƙasar Iran, a ce tawaga har biyu, a ministan harkokin waje da sauran ministrori, sannan kuma Prime Minister da kanshi ya kai ma embassy ƙasar Iran a ziyarar ta'aziyya. Gaskiya abu ne wanda yake nuna ma duniya, musamman ma amma gidajen rediyon nan maƙaryata na Faransa, tun da aka shiga wannan abun, in kun diba labaran su suke tambaya wai yaushe ne IS za su yi magana bisa yaƙe-yaƙen da ake ma Iran. Gashi nan IS official man, ba wai kawai wani bayani suka yi to ba, su da kansu ne suka tashi suka ta yi ofisoshin jakadanci na ƙasashen Iran da suke ƙasashen mu. Mali mun gani, Niger gashi yanzu mun gani, dan duniya duka ta sani na cewa Niger da ƙasashen IS kullum a gefen gaskiya muke, kuma a wannan yaƙin da ake Iran ita ce mai gaskiya. Daga labarin sojawanmu a cikin duka faɗin Niger a watan Fabrairu na ƙoƙari da suka yi. Amma idan kuna tuni, a wajejen Tilaberi akwai wata operation ta musamman da aka hido wanda sunanta Barkono, wanda ta sa dukkan 'yan ta'adda a gaba, ta ce sai ta gama da su. A cikin nasarar da sojawanmu suka yi a cikin duka faɗin Niger a wata guda na Fabrairu, wannan ba labarin sati ba ne, labarin wata guda ne na watan Fabrairu, sun kashe ɗan ta'adda 265, 'yan ta'adda ko kuma wasu amma ɓarayin bisa hanya wanda an nema tsira suka gudu. Sojawan yau duk wani ɗan ta'addan ko kuma mai sata da makami wanda suka bi shi ya ƙi tsayawa, tashi suke da shi a cikin daji. 'Yan ta'adda daman kuma ba zancen a kama su, a daji ne ake ƙona su. 'Yan ta'adda kenan 265 sojawan mu suka kashe, amma wanda suka kama ko cikin ɓarayin hanya ko cikin masu ba 'yan ta'adda labari ko cikin ko wasu masu sace-sace, an kama mutum 132. Sojawanmu sun kama motoci, tsakanin motocin da aka kama ko motocin da aka ƙona a cikin hari da suke kai ma 'yan ta'adda ko daga bisa ko daga sama, motoci 47, sannan kuma da mashin inji 152 cikin su ma wanda aka kama aka amshe ko kuma wanda aka ƙona a lokacin da aka je ana ƙona 'yan ta'adda da su. Sojawanmu sun kama bindiga 79 daga 'yan ta'adda. Wannan wai bindigogi ne da aka amshe lokacin da aka tsare 'yan ta'adda ko kuma lokacin da aka kashe wasu aka samu bindigogi a hannunsu, banda abubuwan da suka ƙone tare da su 'yan ta'addan lokacin da sojawanmu suke kai hare-hare ko ta jiragen sama ko ta ƙasa, bindiga 79, sannan kuma fiye da kartushi 50,000, ku ƙara jefa, fiye da kartushi 50,000 wanda sojawanmu suka amshe. Ku diba haɗarin yaƙin da ake kawo mana a cikin ƙasa. Walkie-talkie, wannan rediyo wanda 'yan ta'adda suke aiki da ita, wanda take aiki da frequency, guda 44. An amshe man fetur litir na essence kenan.
ko daga hannun 'yan ta'adda ko daga hannun 'yan smuggle 354,000, sannan da ƙwayoyi da kuma magunguna na ƙwayoyi duka da abubuwa da ake aiki da su, banda dynamite da bama-bamai da sauransu da abubuwa da yawa. Anan ne gaskiya abun da ya shahi ƙwayoyin nan da aka kama. Kuɗin ƙwayoyin nan suka ce miliyar 1 da miliyan 450. Ana maganan kenan miliyan na sefa 1,450. Wallahi nasiha ta, ko in ce shawara ce, in hukumar Nijar ta ga dama ta ɗauka wannan ƙwayan, ka a ƙona su. Kullum ne ina cewa ka a ƙona ƙwayan nan. Miliyar 1 da miliyan 450. Ai hukuma, wannan ba haram ba ne. A cikin Ramadan ne ma muke magana, ba haram ba ne. Mu san inda muka je muka sai da wannan ƙwayan, kuɗin nan a zo a bunƙasa arziki da su, ko a sa su wurin tsaro, ko a sama ma matasa sana'o'i su riƙa yi, ko a je a kama ma talakawa a cikin ƙauye a yi musu forage, a kama ma manoma a sama musu ruwa su ma su yi su ci gaba da aikin su. Mun gani har akwai wurare inda suna kamun kihi, ba su da isasshen motoci frigori ko kuma ba su da isasshen frigo wanda za su riƙa hiddo abun su. A je a saya musu kayayyaki da wannan kuɗin ƙwayan. Mu san inda muka yi muka saida su, mu aika Libya, mu aika Algeria, mu aika Benin, mu aika Nigeria. Mu san inda muka aika ƙwayan nan. Wallahi maganan gaskiya ce. Ƙasashe da yawa in sun kama ƙwaya ba su ƙona su, asara ne, asara ne a ƙona 1 miliyar 450 millions na sefa. Gaskiya bai kamata ba. Insha Allah hukumar mu da fatan zan mu gani an yi amfani da wannan kuɗin. Sai mu haɗu da ku da sauran labarunmu. Nijar kinmu, sojawa ga sunan suna matuƙar ƙoƙarin su don su kare ƙasa. Kan mu manta akwai nambobi na kira na Nijar, kyauta ne, duk inda kuke ku kira, kuma kar ku ce kun gaji. Sojawa mu kullum za su yi bincike na labarin da suke da na labarin da kuke ba su, kuma gashi nan dai kuna gani matuƙar ƙoƙari sojawan mu suna yi don kare ƙasa. Allah ya ƙara ba su nasara a cikin duka inda suke, musamman ma yanzu mun fara tunkaran amma kwanaki 10, nan da wasu 'yan kwanaki zan mu shiga kwanaki 10 na ƙarshe kenan. Mu ƙara kamawa bisa addu'a don sojawan mu su yi nasara, don zaman lafiya ya zo mana. Mu kanmu 'yan Nijar mu guzanci duka wani ta'addanci, mu yi aiki don ƙasa. Kuma ga ma'aikatanmu, musamman ma ma'aikatan gwamnati, ku yi aiki don ƙasa, a daina wani bambanci, wani siyasanci, wani cin hanci. Mu yi aiki don mu bunƙasa ƙasarmu, don mu ma mu hita daga ramin pays sous-développé, mu zama mu ma pays développé, ko kuma alal aƙalla pays bisa hanyar ci gaban, insha Allah. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.